Illa ne kira na ga Ahlus sunna, wanda dukka son a gane, in dai karantarwa za ka yi, to ka faɗi abin ta yadda mutane za su fahimta. Ne ka ji ɗaya a gana kuma wallahi an ci nasara, tunda kowa ya gane fatin su, tunda ai Najeriya fati biyu ne da kare, ga wani ɓangare, ga wani ɓangare, ko ba shi ne ba? Ba shi ne ake ta yi ba? To ya gane, kowa ya san gidan shi. Kai ka san abin da wannan kai, ka san abin da wannan ba yi. Baka taɓa jin Malam Bello ya ba ya ce mai da lahiya. Malam Musa Lukuwa hafizahullahu, shi ma kamar da hafizahullahu shi ma Malam Bello. Me ya faru? Shi da an ka tsare shi gidan yari, ƙiba ma yayi. Wallahi bul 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 ya hito yayi ja. Ka gani? Kowa dawo ya ce a kai shi Illela a duba shi, ba a taɓa ba. Ba a taɓa ba. Me zai yi Illela? To a je da shi nan huɗu, ba a je ba. Ba a je ba. Ina fatan muna fahimta. Amma duk wani wanda aka ɗaure, in dai ba Ahlus sunna ba ne, to sai ya yi raki. Sai ya yi raki, sai ya faɗi ya ce bai ce ba. Sai an zo an tukake shi an ce budo, ya ce ba a ba shi lokaci ba. In dai ɗan bid'a ne, duk wanda zai yi sai ya yi dubara da zai yi ya kasa. Amma shi Ahlus sunna zai ta ƙoƙarin a kai shi dan a kai shi dan. Allah ya sauƙaƙa. Don haka mutum ne ya san irin abin da zai faɗi. In zai yi da'awa, ka yi ƙoƙari ka faɗi abin da zai zama fa'ida ga al'umma ba tare da ka wuce iyaka ba. An fahimce ni? A tabbatar da an bi tsari irin wanda zai kawo ma al'umma zama lafiya. Mu Najeriya cike muke da buƙatoci masu yawa. Babban buƙatar mu yau zaman Najeriya lafiya. Mutane su yi noma, su yi kiwo, su yi kasuwanci hankali kwance. A bar satan mu, a bar kwasan ma mutane iyali ana hita da su. Kuma muna kira Allah subhanahu wata'ala ya sa mutane su ji. Mu yi ta addu'a gaba ɗaya, shugabanni a ji tsoron Allah, mu ma talakawa mu ji tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon yin abin da zai kawo ma al'umma mu ci gaba. Wannan malamin kuma da ya yi jawabi, Allah ya saka mai da alkhairi. Da yake lokaci ya yi, na tambaya aka ce.